Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka.
Dawa na dace.
Kashi na 50.
Mata gama rikicewa da ɗan ƙarfi ya ce, "Kai, wai uban meye za ka faɗa min ko sai na falla maka mari?" Idanuwansa ya sada ƙirjinsa na dokawa, a hankali ya ce, "Idan fa abin nan ya bi ni har ya bi ni har ‘ya'yana fa, ma idan rashin jin da na yi da na ringa aikatawa na biye-biyen mata ya bi ni har ‘ya'yana, yaya zan yi?" Ma ta yi ɗif, gabanta na faɗuwa tana kallonsa. Ta kasa furta ko da kalma ɗaya ta ce. A hankali ya sake faɗin, "Kin ga tun ba a je ko ina ba matata uwar gidana ba ta jin magana, ta yi fiye da rashin jin da na aikata a da. Don abubuwan da nake gani a hankali da wa'inda na gani suna ƙara rikita min lissafi. A yanzu ban san ta ina zan fara ba, don kuwa tsoro ya gama kashe min duk wani kuzarina da yunƙurin da nake iya yi. Rashin jin na menene? Kana nufin bayan da igiyar aurenka tana ƙara ci gaba da rashin ji? Ko menene girman tashin hankalin da kake faɗi don Allah?" Ma ta faɗa a sanyaye tana dubansa, zuciyarta kuwa cike da tsoron amsarsa. Ajiyar zuciya ya sauke yana dubanta ya ce, "A yanzu ai ba ta fita ma balle ta aikata, ko da a ce za ta iya ci gaban bayan auren, wanda ya shigo da sunanta kuwa ɗan Daudu ne, anya za ta iya zubar da kanta har haka?" Gaba ɗaya ma sai ta dawo ba ta gane yarensa, kallonsa take yi ta kasa gane komai, sai take ganin kamar wanda yake yi mata wata maganar ta wasu daban. Don haka a tausashe ta ce, "Yusuf, don Allah ka min bayani yadda zan gane, ko zan iya taimaka maka da addu'a, sannan na yi maka nasiha, domin na sani ko menene ba zai gagari yafiyar Ubangiji ba insha Allahu. Ma mahaifinta fa ba shi ya haife ta ba, kuma ana jibi auren mu ta aikata zina da likitan da ya yi mata aiki ya ɗinke ta bisa jagorancin mahaifiyarta. Ma kin ga dai mahaifiyar Amna ko ta gama kuncen kaina da na ji cewar wannan hali da mahaifinta ke ciki wai asiri ne kuma a gawar 'yar ƙawarta a unguwarsu suka saka. To yanzu ni gaba ɗaya na gama rikicewa, ina ga da wahala in Allah zai yafe min, tunda da a ce mutumin kirki nake da wahala Allah ya haɗa hanyata da mutanen nan, ni da kaina na daina yarda da kaina yanzu ma." Ya ƙarashe yana riƙe hannayenta ta yadda zafin tafin hannayensa ke ratsa nata da irin yadda bugun ƙirjinsa ke shiga kunnayenta. Kawai sun isa su tabbatar mata tabbas a mugun yanayi yake ciki. A hankali ya ɗora da faɗin, "Na rasa ina zan kama, don kuwa na san ba zan iya zama da ita ba ma ni dai. Wannan tashin hankali da ke tare da ita ya fi ƙarfina. Ina bibiye da su ne a hankali tun daga ranar da Taj ya zo min da magana a kanta, kan binciken da na sa ya yi, domin a ranar da aka kawo ta fa kanta ta kai can ɓangaren ta ce min wai ga ta. Sai na ji tsoron kar a je ban da rashin kunyar akwai wani halin ko na taɓuwar hankali ko makamancin haka dai. Sai kawai abubuwan nan ke fitowa ma a sanadiyar asirin da mahaifiyarta ta yi, mahaifiyar Alhaji ke daka don ta ci abinci a ɗaya daga cikin kangonsa. Matar nan tana ji tana gani ba za ta iya taimakawa wannan bawan Allah ba, ko don raba ta da ta yi da ɗanta. Sai da muka ji ne aka kawo ta nan take zaune har mu ga abin da Allah zai yi. Yanzu ma wannan ai ba tsatson haɗa zuri'a da su ba ne ko? Shi yasa na ce kawai tunda malam ya tabbatar min akwai aure na a kanta, sakinta zan yi in komai ya daidaita." Ma ta jima tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙyar ta daidaita tunaninta ta kalle shi. Har ta iya sauke ajiyar zuciya tana sake dubansa, ta kuma sada kanta sannan ta ɗago a tausashe ta ce, "Ka sake ta kace? To kai kana tunanin kowa zai so haɗa zuri'ar da kai ne Yusuf? Kai ma fa abin gudun mata da yawa ne in faɗa maka gaskiya. Kuma a bayan nan da kai ina ga in dai bata san dukkan shiga da fitar mahaifiyarta ba, laifinta ɗaya ne irin sana'arka wacce idan Allah ya sa ta shiryu ne ta dalilinka, sai kaga ka killace ta har Allah ya sa ta zama abar kwatance gobe. Domin da yawa a rayuwa ai ana aikata laifi idan an tuba kaga an yi kyakkyawan tuba an shiryu har an zama abin kwatance. In ba wannan ba Yusuf ai da an halaka sosai a duniya. Don kuwa da yawa sun ci gaba da aikatawa kansu tsaye. Tunda dai tubar ba wani amfani ko Yusuf? Ko dan Amna mai mace ce ta aikata irin halayyanka zai zama abin da za a yi riƙo da shi a kasa yafe mata har a bata second chance da za ta rayu ita ma rayuwa mai kyau? Ko so kake ka nuna min cewa lallai kai ɗin jinin Hajiya ne da ba sa yafe irin wannan?" Da sauri ya kalli ma hankalinsa na neman tashi ya ce, "Ma a'a fa, ya salam ba haka nake nufi ba fa. Ma ki duba ki ga halayyanta, ki kuma dubi iyayenta, ina ce addini ne ya koyar da mu sama wa 'ya'yanmu iyaye na gari.
Don gobe su yi alfahari da mu. Halayyarta nake ta dubawa, ina ta yi mata uzuri. Ma sai dai ba ta da wasu qualities da zan so. Kin san da na san ba ta son ki, haka ba ta son Hajiya. Kin san da na san Hajiyar su Salima ce aminiyar wajen zuwa shawararta. Idan fa aka wayi gari abin da ya kasance da mahaifinta ya kasance da ni, ya kike gani? Ma bayan ku da kuke a wuyana, gari na ke wuyana, idan na zama sai da mace ta yi son kanta da ni, na ban na lalace fa. Ma ta sake lumshe idanuwanta, ƙwarai dukkan abin da yake faɗa gaskiya kenan. Sai dai tana so ne ya zamo ya yi sadaukarwa ya kuma bata dama saboda rayuwa da kuma fatan Allah ya dubi ayyukansa na kirki ya yafe masa na banza. Don haka tana dubansa ta ce, kaga, a duniya babu abin da mutane ba sa yi saboda dukiya da mulki. Kuma a abin da ka faɗa sai an zauna za a gane in 'ya'yanta suna tare da ita kuma in sun san abin da yake faruwa da su. Bayan wannan ni uwa ce kuma wacce na ga rayuwa kala-kala, ba zan tashi tashi guda in haɗe kowa da kowa a laifi ba. Ƙwarai iyayenta su ne tushen tarbiyyarta, amma kuma Allah mai shiryar da bayinsa ne. Idan ita ɗin da rabon hakan sai a bata dama, haka ɗin babban jihadi ne. Idan kuwa ta yi nisa a tafiyar ba ta jin kira sai a salhance mata ta hanya mai sauƙi ta yadda Allah zai yi duba da halayyar da aka aikata domin sa masu kyau ya yi yafiyar waɗanda aka aikata marar kyan. Ka fahimta? Kai ya gyaɗa tana yana duban ma. Ma ta ɗora da faɗin, a duniya ba wanda zai ringa aikata saɓo yana sane ya kasa tuba ne abin tausayi, da kuma bawa mai yin tuban muzuru. Bayan wannan duk wani wanda ya aikata laifi ya koma ga Ubangijinsa to ya ci gaba da istighfari, insha Allah Allah zai yafe masa. Ka yi rashin ji Yusuf, amma ka daina, right? Yusuf ya gyaɗa kansa yana kallon ta da sauri. Ma ta yi murmushi ta ce, to ka bar saƙe-saƙen munanan tunanin da suke iya tsayar maka da numfashi. Idan ka haihu ka saka albarka, ka kai makaranta, ka yi nasiha, ka yi haƙuri. Dukkan sauran abin da Allah ya yi mai kyau, mai kyau ne, ka fahimta. Yusuf ya ce eh. Ma ta ci gaba da faɗin, dukkan wani wanda zai zage ka da shi kuwa ka saka masa ido ko menene, domin farkonsa ya sani bai san ƙarshensa ba. Idan ya zama mai izgili sai Allah ya jarabce shi da farkonka, a lokacin zai gane cewar jarabta ce ta Ubangiji. Ka ci gaba da taimakawa baiwar Allah nan, ka kuma jajirce wajen ƙwato mata ‘yancinta. Amna, ka yi haƙuri ka gyara zamanku. Ka sauta sai idan ya zama dole, kar ka wulaƙanta ta saboda abin da ta aikata ko iyayenta suka aikata. Idan ka tashi yi mata shari'a, ka yi mata cikin sirri saboda iyalinka ce. Ko yau ka rabu da ita, ta taɓa zama matarka. Maganar ba ta son mu kuwa ka ba ta lokaci, inda rabon ta so mu fine, idan ba ta son mu Yusuf normal ne, ba wani abu tsakaninmu da ita. Domin iyayenta muke, daga wannan ba wani abun. Yusuf, za ka iya yi min haka kuwa? Muryarsa a matuƙar sanye yana kallon ma, zuciyarsa cike da saƙe-saƙen abin da ma ke son a yi wanda yana kyautata zaton da wahala ya amsa mata a tausashe kamar haka, insha Allah ma zan yi in dai na tabbatar wa kaina cewar a abubuwan nan da na zayyana ɗin laifin Amna abin da ta yi a baya ne kuma baya da niyyar yin wani, zan dube ta ko da kuwa na taɓa ambatar kalmar haramtawa a gare ta a kankin kaina zan sake neman malamai su daidaita lamarina da ita. Allah ya sa hakan ya zamo silar gogewar zunubaina. Ma ta sauke ajiyar zuciya, zuciyar cike da rauni ta amsa da amin. Zaman nasu kasa ɗaukar lokaci yayi, ita da kanta burinta ya tashi ya fita dan tuni ta yi wa ba message ɗin tana son ganin sa yanzu. Burinta ya tafi ta iya daidaita nutsuwarta. Shi ɗin ma kuma gaba ɗaya ya sake shiga a wani yanayi daban mai ƙara hargitsa masa tunani. A dole ya miƙe yana murmushin dole, ya mata sallama ya kuma komawa ɓangaren sa don baya tunanin a yanzu kuma zai iya zuwa wani wajen, ko a ɓangaren nasa ya san ba zai iya samun wata nutsuwa ba sai wani firgicin da tashin hankali. Yana tafiya ma ta cire hijabinta ta shiga yamutsa gashin kanta, hankalin da tashi idanuwanta suka kama zubar da hawaye. Inna lillahi, da a ce za a shiga zuciyata da an ga tarin tausayin yaronta da ke son halaka ta. Sai dai duk abin da take ji insha Allah za ta jajirce ya gabatar da abin da zai tsira gobe kiyama. Tunaninta a wajen da ya fi tsayawa shine shi wato Yusuf na ansar hukuncin abin da suka aikata ne har ya sa shi ma ya ɗanɗana masu abin da suka ɗanɗana wa iyayensu, har yanzu Allah yana nuna masu ya shiryu, ko shi ma Yusuf ɗin dai zai haɗu da nasa hukuncin daga wajen Allah. Tunaninta ne ya katse da zubar da hawayen da sakamakon shigowar ba. Alamunsa daga barci ya fito domin jalabiya ce a jikinsa, kuma yau yana ɓangaren Hajiya ne, wato mahaifiyar Salima. Shi da kansa ya san kiran nan ba na daɗi ba ne, domin idan baya ɓangaren ma ba ta so ya zo don gudun rigimar matansa da suka kasa girma idanuwansu a kan ɗan ƙaramin abin da yake iya zama abin a ji kunya idan aka ji ya fito daga Daga su suke jira su yi masa ɗaukakawar da kowa zai ji a yi rikicin da ba ta so a ce a yanzu dai. Da girma ya zama ya gama kama su suke aurar da 'ya'ya suna faɗa akan abin da ita rabonta ma da shi an jima, shirme kawai. Sun kasa gane an riga an zama ɗaya fiye da tunaninsu, su suke haba-haba da ƙarami akan lamarin nan, ita a yanzu ta lafiyarta ma ai take. Kamar yadda ya zama abokin sirrinta, mutumin da idan abin ya yi kuka da birgima ya kama shi take yi ma, mutumin da ko da abu bai shafe shi ba takan saka shi a ciki don ta gama yarda cewa a nan gidan duniya shi ɗin nan shi ne sirrinta kuma shi ne mai saurarenta ya bata shawarar da ta dace ko da ba za ta yi masa daɗi ba. Ya sa a yanzun ma ta neme shi afujajen suka zauna akan abin da yake da ruwa da tsaki a ciki kamar yadda take da shi. Ta shiga sanar masa abin da ya gigita shi fiye da tunaninta, har ma tsoro ya shiga kama ta a lokacin da ta sanar masa abin da ta faɗa wa ɗan nasu kuma sarkin garinsu cewa eh, dukan abin da ta zayyana ɗin nan kuma a haka zai zauna da yarinyar, har da faɗin a ba yarinyar chance ɗin da ya dace dan idan ta gari ce a zauna da ita, in kuwa ta ɗauko maganar da ake ta da tabbacin in dai ta samu hanya za ta ɗauko ɗin, sai a bata sallama cikin salama ko me. Ransa ya ɓaci yana kallon ta, duk irin hucin zafin da ƙirjinta ke fitarwa yau kam ya kasa haƙuri yana kallon ta da kakkausar murya da bai taɓa yi mata ba ya ce, "Na ji kuma na fahimci dukkan bayanan nan da kika faɗa, sai dai abin da nake son ƙara tabbatarwa shine Yusuf ya nufo ki a yanayin gigitar da kika ce yayi kuka, sai kika ƙara tabbatar masa eh, hakan da yake faruwa da dukiyarsa daidai ɗin ne kenan kuma dole zai ɗauka." Kallonsa take yi ganin kamar ransa a wani irin ba yadda ta so ji ba. Ta ce, "Eh Abu Yusuf, haka na faɗa." "Dan Allah za ki iya yi min shiru na saƙon 2?" Ya faɗa tsawatan da ya sa ta zabura tana kallonsa gabanta na faɗuwa. Rai ɓace yana duban ta ya ce, "Kisa ake idan aka yi shari'ar da Allah ya rubuto, Allah ya yafe a yadda muke kyautata zato domin mu musulmai ne. Ke Amira, bulala kike so a masa ne? Sai na kai shi kotun musulunci a kwantar da shi da hannayena na masa. Ko mu ɗin za mu je mu sanar kafin a mana aure mun yi rashin jin da a yanzu rayuwar nan yanayin zamani da ya zama haka ɗaiɗaikun samari da 'yan matan ke tsallakewa suke nan kuwa su tuba su dawo su bi Allah. Allah ya dube su saboda dama ɗan adam ajizi ne, kuma Allah ya ce da a ce ɗan adam zai rayu ba yin laifi ya tuba, da ya shafe duniyar ya zuba wasu. Ko baki san cewa ka yi laifin ma ka daina babbar daraja ba ce da za ki ringa rayuwa a matse a takure ki kuma takura wa yarona akan haka har ki buɗi baki ke Amira ki ce da Yusuf zai rayu da yarinyar nan." Ya ƙarashe muryarsa a sama-saman da ya saka ma sake shiga halin tsorata tana kallon sa. A koyaushe ya ci gaba da faɗin, "Ina ga dan kin haife shi yana ƙarƙashin yi miki biyayya ne kika kasa yarda da darajarsa da kuma girman da Allah ya bashi. Ina tunanin dan Yusuf bashi da wajen zuwa ya zubar da hawaye sai jikinki ne kike aiki da wannan damar a tunaninki so ɗin ne kina ƙara daɓa masa wuƙa a zuciya. Ki Amira, da yawa sarakan ne suke baɗalar kuma da matayen na kirki sun killace, manyan masu koyar da tarbiyya ke aikata baɗalar kuma sun killace iyalansu. Ban san me iyalansu suke aikatawa a ɓoyen ba. Abin da na sani shine Allah Gafurur Rahim ne. Ban ce ɗana bai yi laifi ba, ɗana ya yi laifi sosai, kuma na yi kyautata zaton ɗana dan na taɓa ‘yar wani Allah ya jarabce ni da ɗana mafi soyuwa a zuciya ke wannan halayya mara daɗi yake fitinar kowa a da, kuma Allah ya amshi addu'ata har aka yi waye gari Yusuf ya bar aikatawa. Ke kin san ba dan yana tsoron ɗan adam ba ya daina, dan na wannan tsarin na duniyarsa, dan yana tsoron Allah ya daina, kuma mun yarda da tubansa ya daina, kuma mun yarda da tubansa domin baya rayuwa dan a ce ko a gani. Shine zaki duban min yaro ki rikita shi Amira?" Baya sake faɗa yana dafe kansa da hannayensa bibbiyu. Ya sake dubanta idanuwansa sun gama yin ja ya ce, "Ina gani ne baki yafe ba, da a ce kin yafe min da baki min haka ba. Amira, a me kika ɗauki sarauta?" Ma tana kallon sa hankalinta gaba ɗaya a tashi ta ce, "Bello, dan Allah ka kwantar da hankalinka mu yi magana. A gani na ɗa ai duk na kowa ne, kuma yarinyar nan idan an bata dama an rungume ta ina ga ai aikin lada aka yi ko? Tabbas baki san menene sarauta ba, kuma kallon nan da kike yi wa ɗanki a bagas yasa kike tunanin irin wani mutum ne da yake iya ɗaukan wani rayuwar." Baya sake katse ma sannan ya juyo ya fuskance ta ya ce, "Ki yi haƙuri da ƙiyayyar da Hajiya da ahalina suka nuna miki, ko da kuwa Mu ɗin nan mu ne ke ɗauke da gagarumin tabo na rashin ji a gidanmu. Sai dai kuma sarauta gare mu, ki yi haƙuri da kika ga sun kasa yafe miki da wuri yadda ya kamata, ba dan kin fi kowa laifi ba ne ya sa yadda lamarin ya zo mana ne. Ki gane ni ne na ja maki tsana da na kasa haƙura da ke, na kasa baki lafiya, na kasa barin ki ki yi rayuwarki da wani. Tunanin wani na iya ɗaukan ki bayan ke tawa ce, rayuwata ce, ya sa na kasa baki damar ki rayu cikin farin ciki, na saka miki ƙunci mai tsananin da har kika kasa gane Allah kika yi wa laifi ba uban wani ba da har za a kasa duban ki a cikin al'umma bayan ke ɗin mai kyakkyawan tuba ce tunda kika yarda da abin da na saka ki kike kuka har zuwa yau. A haka na jajirce bayan na san in na aure ki ba ni ba sarauta. Na yarda na auri abata dan na zaɓe ki akan sarauta, kuma na san za ki zaɓe ni akan farin cikin ki. Sai dai baki sani ba Amira, baki sani ba, an yarda an aura min ke ne dan an san iyayenki. Amira, wallahi azum sarki ya aura min ke ne dan an san tsatson da kika fito, kuma sarki ya faɗa wa Hajiya ta taka a hankali, kar ta yarda ta yi abin da zai ɓata hutun rayuwa tsakaninsa da ita. Ya yarda ƙaddara ce ta faɗa tsakanina da ke domin mahaifinki malamin tarbiyya ne, mahaifiyarki jinin ɗan sawani ce, kuma 'yan anguwa sun shaida tarbiyyarki. Saboda wannan ne kika samu rayuwar nan da kika ganin ta fi ta kowa muzanta a duniya. Amira, me za ki iya cewa da tsatson da Amna ta fito da kuma tarbiyyarta? Ya ajiye maganar don ya ƙara sanar mata a shirye yake da ya yi ja in ja da ita a wannan karon. Duka wanda bai taɓa jin kansu ba zai ji, sannan ya ɗora da faɗin, na ce me zaki ce akan tarbiyyarta? Me zaki ce akan mu'amalarta da talakawa? Ina ce nan na taya ki kashe maganar koran macen da ta yi mana sallama don tana waya a aiki a masarautar nan da ta yi. Kuma a ɗan zaman da aka yi da ni na abin da ya shafe ta, kafaɗata da tawa ke jere a saman kujera a lokacin da ke ɗuwawunki ke ƙasa, duk da kina da ciwon ƙafa saboda taki sarkuwar a saman kujerar. Kin ce an zo da ɗan Daudu da maganganun da ɗan Daudun ya kwashe wanda ke tabbatar maki ko da bata san waye ubanta ba, ta san asiri ke tafe da mahaifin da take yi wa kallon uba a gare ta. Hakan har yana burge ta, don kuwa gashi an kawo mata har gida ta kai ƙaton ɗakinta na sunna, kuma mahaifiyarta ta kwana a nan ɗin. Amira, so kike yi sai an wayi gari Yusuf ya kore mu daga fada bisa umarnin matarsa? Za ki yanke jiki ki faɗa min ko me? Ko so kike ki ce min ko a tarihi baki san cewa sarki baya auren muguwar mata a sanin kansa ba? Sai dai idan daga baya za ta aikata masa da muguntar a cikin gidansa, rayuwa ta yau da gobe ta sa ta zama muguwar. Shine dan kin ɗauki sarkin garinki abin da kike iya juyawa yadda kike so da tunaninki, za ki masa umarnin zama da macen da aka tabbatar masa ga abokin shashancinta? Kin san girman abin nan kuwa? A ce namiji ya ga mutanen da matarsa ke shashanci da shi, ko da matar ƙiyayyarsa ce, kuma a ce ya yi rayuwar aure, rayuwar da ba sirri tsakanin mata da miji.
Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin ribar zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta. Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene? Dr. Nawwara. Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawwara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawwara ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir, Mrs. Green.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawwara daga Taskar Makaranci. Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah, Baiwa ne, me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin Kurma.